Ke aikatawa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, wato mutuwan nan ko ka shirya ko baka shirya ba, ainihin tana nan, ita tana shirye-shiryen afkoma kowane ne a daidai lokacin da Allah ya tsara mata ta zo. Shi yasa Allah yake cewa la ta'tikum illa bakta, mutuwa ba ta zuwa muku sai a afke. Da yawa wata ta mutu tana shayar da ɗiyanta, wata ta mutu akan haɗarin mota, wata ta mutu tana tuƙin tuwo, wata ta mutu tana wanka a bayi. Wanda ma aka yi na 'yan kwanakin nan abin gunin ban tsoro, mata ta haihu ta shiga bayi don ta wanke jikinta, aka ji shiru, ana leƙa sai aka ganta a kwamin da ake wanka, wato ruwan da ta sa ya rikide ya zama jini. Ashe da ta tsuguna kawai sai jini ya dinga zuba, kuma ta kasa magana har ya yanke ta a cikin kwamin nan, ba a ɗauki komai ba sai gawanta. Bayan ga wanda suka gama magana, yanzu zan wanke jiki in fito. Shi yasa mala'iku suke da tsari. Wata rana Annabi Suleiman, mala'ikan mutuwa ya zo ya same shi, suna cikin magana sai wani bawan Allah ya shigo, sai ya ga mala'ikan mutuwa yana kallon shi, sai yake tambayan mala'ikan mutuwa, ka san shi ne? Ya ce eh, na san shi. Sai ya ce mutumin, to kai ka san shi ne? Ya ce ban san shi ba. Ya ce wannan mala'ikan mutuwa ne. Sai ya ce annabi Suleiman, da Allah ka sa iska ya ɗauke ni ya kai ni nesa da wurin da mala'ikan mutuwa ba zai same ni ba. Sai ya ce to na baka iska ta kai ka wajen da kake so. Sai ya ce a kai cikin sahara. Suna gama magana da iska ya tafi, kawai sai mala'ikan mutuwa ya tashi ya ce to shikenan, ina ma ban kwana zan tafi. Yana tashi sai ya je cikin saharan ya zauna yana jiran shi, ana ijiye shi ya ɗauki ran. Bayan kwana 2 ya zo samu annabi Suleiman, baka tambaye ni ya muka kare da mai gudun mutuwa ba. Ya ce ya kuka kare? Ya ce ai ne mamaki ne ni da na gan shi a wurinka bayan Allah ya ce in ɗauki ran shi a cikin sahara ne. Allah ya ce in ɗauki ran shi a cikin sahara, kuma sai na gan shi a fadanka. To ashe kaddarawan shine babu wata jirgi ko mashin ko mota da za ta kai shi wajen sai iska. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kawo shi, kuma kai umarni akan kaddarawan Allah a kai shi wurin da yake so, ya faɗi wajen da za a karɓi ran shin, kuma ya je aka ɗauki ran a wurin. Bayan Allah, mutuwa tana da matakai. Akwai masibu kusan guda 15 wanda kowane yake fuskanta kafin ya mutu. Akwai wa'innan bala'o'i da suke gaban kowane ɗan adam kafin ya mutu, kuma wallahi ba makawa sai ka je. A yanda nake nan da takawa na da magana na duka Allah ya ƙididdige iyakan maganan da zan yi, da ƙiftawan idona, da motsa hannuna, da abin da zan sa a bakina, da wanda da wurin da za ni, da wanda za mu yi mu'amala da su. Wallahi Allah ya riga ya rubuta, ke ma Allah ya rubuta naki, kuma wa mallahu bi gafilin amma ta'malu. Hajiya, in ɗanki kika ɗaura a jiki Allah ya sani, in kin numfasa Allah ya san adadi, in kin riƙe numfashin ma Allah ya riƙe ya sani. Da aka gara ki saki jiki ki numfashi. Wata da muka ce numfashinki a ƙididdige yake, Allah ya rubuta adadin numfashin da zaki yi, sai ta ce to bari ta rage numfashin, sai in haka sai ta daɗe. Aka ce whatever, ko kin ma daina yin numfashin ne, wallahi Allah ya sani. Masifa na farko da bawa zai so fuskanta shine lokacin da bawa ya zo ya yi shirin rasuwa, Allah yakan aiko mala'iku su zo su karɓe lafiyan shi. Ai ta bincike, ai gwaje-gwajen duniyan nan domin a je a samo mishi lafiya, amma a rasa, komai normal, komai normal. Wajen da Allah yake cewa kalla idza balagati taraqi wa qila man raq, ina masu ba da magani, arraq, ina masu ruqya, ina masu ba da magani. Sai Allah ya ƙwace lafiyan, ya rigirgisa, wato shi kanshi black box ɗin da yake gudanar da rayuwar, sai Allah ya rikirkita shi, sai kaga mutum ya rasa lafiya kuma a rasa yadda za a yi. Mataki na biyu, wajen da yake takawa yana zuwa masallaci, mala ya faɗa da su suke haɗuwa a masallaci da sauransu. Sai Allah ya ce to daga yau mala'ika mai kula da ƙafa sai su zo, sai da fayil ɗin su ce wajen da ka taka na ƙarke da ƙafanka kana walwala kana jin daɗi, Allah ya ce mu gaya maka ka gama takawa, sai a rufe muna maka ban kwana sai ka zo, sai a yi signing, ba za ka ƙara takawa ba, sai a samu ma wheelchair, sai a samo kujera wannan na turawan, ana tura ka, ai ta gashin ƙafa, ai ta menene, wallahi ba za ka tashi ba. Ana cikin maganan kafa, Sai mala'ikan cin abinci mai ƙarfi ya zo, sai ce ka ci doya, kuma Allah ya ce mu gaya maka abincinka na ƙarke mai ƙarfi wanda kake ci ka ji daɗi shine doyan, da muna maka ban kwana ka ci doyan ƙarke, ba za ka ƙara cin wani abinci ba inda mai ƙarfi ne. Sai a yi sanin ya ce jikin Alhaji ya soma zafi. Wallahi farau farau ɗin ma ba son sha yake ba, sai dai ya sha ti, ya sha farau farau, ya sha Lipton. Ana nan ana nan yana bushewa, yana komawa kaman yanda yake, yanda aka halicce shi ɗan fit. Sai mala'ika mai kula da gane mutane sai zo ce to ka gane wani ɗazun, ka gane wani, to daga yau ba za ka ƙara gane kowa ba, mun sa hannu sai ka zo. Sai a tafi. Ina zo ya ce wane ne? Ya ce wane ne, wane wane ni ne ɗanka Muhammad Sani ne. Ya ce wani sanin? Ni ban san wani sani ba. A'a. Daga nan sai mala'ika mai kula da ji sai ya zo ya ce to ka ji magana ko? Ka ji magana ɗazu, ka ji na ƙarke, sai a sanu ba za ka ƙara jin komai ba, sai a rufe fayil sai ka zo. Sai a zo a ta magana da Alhaji, sai dai in yana jin fitsari ya yi fitsarin, in yana jin kashi ya yi kashin, in ‘ya'ya sun an haɗu da ‘yan iska su kai shi gidan su siyo mai famfas, su sa mai famfas. Su lokacin da suka wanke mana, iyayenmu da suka wanke mana kashi suna dariya suke wankewa, mu kuma muna wanke musu muna kau da kai, muna jin haushi, muna sa musu famfas. Kai ka san wanda kake sa ma famfas, ka san ba daɗewa zai yi ba. Tsaya ka wanke da hannunka ka samu albarka, Allah ya yi ma rahama. Iyayenka ne. Na rantse da Allah duk abin da nake gaya muku, duk wanda bai yi ba wallahi ba za a yi mai ba. In ka wanke ma iyayen ko ka ba su alheri, kana ganin kayi wani abin alkhairi, kana wani jiji da ƙanshi, ko kana ka hana su, kana faɗan baƙaƙen maganganu, ka zuba zubi, wallahi sai an maka. Iyakan wankin da kika yi ma mamanki, kika karɓi kayanta da labulanta kika wanke lokacin tana da rai, ki kwantar da hankalinki, adadin yadda za a yi miki kenan. Adadin yadda kika janyo mahaifiyanki a jikinki, iyayenki kika kyautata musu, adadin yadda za a yi miki kenan. Kan ma ki tada hankalinki, ki kwantar da hankalinki, iyakan yadda za a yi miki kenan. Daga nan sai mala'ika mai kula da shan farau-farau da shan koko da shan ruwa sai ya ce ka sha ruwan ƙarke, ka sa hannu, sai a ɗauke ruwa kuma magana ya ƙare. Yana dai magana yana surkulle. Daga nan shi ma maganar sai a ɗauke, sai yanda aka margina shi ya zama itace, sai yanda kuka yi da shi. Ana nan kuma shi kenan sai mala'ika mai kula da numfashi ya zo ce to a yau a za ka yi numfashin ƙarke, mun zo ne da tare da mala'ikun wakilan mala'ikan mutuwa. Idan rai saliha ce, mala'iku za su zo da wani likafani mai ƙanshi da wani towel mai ƙanshi, yana ƙanshin turare, sai ka ga fuskar shi yayi wal, a ce yau Alhaji gunin ban sha'awa jikin shi ya kyau, bai taɓa samun sauƙi ba irin na yau, ashe karɓar rai za a yi. Can mala'ikan mutuwa zai zo. In mala'ikan mutuwa ya zo sai ce to rai fito, sai a soma matso rai, yadda kuka san ana tausa, za a riƙa matso rai, za a riƙa matso ran nan a hankali a hankali.